Wanda kuma ba nan kaɗai ba, har sauran wurare ma aka yi kira na musamman ga gwamnati ta ɗauki mataki akan ire-iren waɗannan abubuwa, domin hakan shi ke sanya abun ya dakata. Amma in za a yi, wanda ya yi an san shi, an bincika an gano shi, sa'an nan ba a yi mai komai ba, to wannan babbar matsala ce ga harkar tsaro na ƙasa, kuma babbar barazana ce ga al'ummar musulmi da kuma dukkan mazaunin wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kamar yadda aka ji an yi wannan kisa ko kuma an ta kashe-kashen da ba wani abin da aka ga cewa an yi wanda zai zama darasi ga wani wanda ke sanya irin wannan, don haka ba zai iya ba. Ana ta yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har aka zo aka yi ma waɗannan bayan Allah wannan kisa. Sannan kuma a cikin satin kafin daga waccan Juma'a zuwa yau, sa'an nan kuma an sake wani kisan a dai Plateau ɗin. Kun ga dai abin da muke faɗa ɗin cewa nan matukan ba a ɗaukar mataki, to haka abin nan zai dunga ci gaba, haka jinin mutane zai dunga zuba, haka fushin Allah maɗaukin sarki zai dunga sauka, domin kashe rai ba tare da haƙƙi ba, kai ba hukuma ba, ran nan ba ta yi wani abin da za a kashe ta ba, yana kawo fushin Allah maɗaukin sarki. Kuma ita harka ta tsaro ita ce ke baiwa mutane a ƙasa dama da kwanciyar hankalin walwala da yin dukkan ayyukan da suke iya yi na halas domin bunƙasa ƙasar. Harkar da shafi kasuwanci, karatu, aikin gwamnati da dukkan wani aiki wanda mutum shi kansa zai samu ma kansa mafita a rayuwa, ya samu abin da zai taimaka ma wani, sa'an nan ta haka kuma ƙasar ta zama cewa ta bunƙasa, duka sai an samu tsaro ake yin wannan abu. To wanda ya duba yadda yanayin tsaro yake gudana a ƙasar nan, dole hankalinsa ya tashi. Don me muka ce hankalin mutum dole zai tashi? Za ka ga cewa maganan dai farar hula dama wannan kam wannan kullun ne, ya zama aikin kullum. Ka ji cewa an kashe wannan, an kashe wannan, an kashe kaza, an kashe adadi kaza, har ma in ma ana saba jin wannan an riga an saba ji, wanda yake kullun ne, wanda yake babban hatsari ne. To hatsarin kuma da ya fi shi girma shine kashe jami'an tsaro, waɗanda yake waɗannan bayan Allah su ne ƙasa tema training na musamman, aka ba su lasisi, aka ba su dama da duk abin da suke buƙata na training, na makamai, na albashi da ake ba su, na wane ne, domin ya zama cewa su kuma sun tsare wannan ƙasa. Amma sanin kowa ne an kakkai hari ma jami'an tsaro, 'yan sanda ne an kashe, sojoji ma an kashe, kuma da sunan ƙungiya ƙila wacce yake sananna. Alal misali waɗannan 'yan IPOB ɗin sun kakkai hari a ofisosin 'yan sanda, sun kakkashe 'yan sanda, sun ƙoƙona wurare, wanda yake kaga abun ya wuce ma maganar farar hula, har ya kai ga jami'in tsaro wanda yake shi rashin baccinsa shine baccinka kai a matsayinka na farar hula. Kai da komansa ya rasa zama ko tsayuwa shine kwanciyar hankalinka kai, shine zaka iya yin kasuwanci, shine zaka iya zuwa makaranta, shine zaka iya zuwa kaza, shine zaka iya yin kaza. To kaga babban hatsari ne ya zama cewa abun ma ya wuce kisan talakawa, har yana kaiwa jami'an tsaro su ne ake makofar rago, ko kuma a same su a wurin aikinsu a kashe su. Kuma wani abun mai hatsari wanda kowannenmu ya abun nan ya shaida ko kuma ya ji, abun nan ta kai ga har makarantar horar da sojoji na Najeriya wadda ake ce mai NDA, Nigerian Defense Academy da ke Kaduna, Don mun ji labari an kai hari a wurin, an kashe soja biyu, an tafi da guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To irin wannan labari na mutum ɗan Najeriya zai saka kanshi. Nan ake nasa kwai da ƙyanƙyashe jami'an tsaron da za su fito su tsare ka kai a matsayinka na talaka. Nan ne kuma sojojin masu ƙwarewa, masu masu training ɗin nan suke. Har abin nan ya kai ga za a je a kai hari a irin wannan wurin kuma a kashe abin nan, a kashe soja, sa'an nan a ɗauki wani a tafi da shi. To kai kuma ina za ka sa kanka a matsayinka na farar hula? Wani irin gida gare ka wanda ba za a iya shiga gidan nan ba a fasa a kama ka, in kamawa ake so, in kashewa ake so a kashe ka? Wani tsaro gare ka? Su ne za ka ce kamar gatekeepers, sauƙin za ka ce kamar masu gadin ƙasa. Daga lokacin da aka rinjaye mai gadin ka a gate, aka kashe shi ko aka kama shi aka ɗaure, kaga shiga gidanka ya zama mai sauƙi, babu wata wahala. To waɗannan jami'an tsaron fa su ne masu gadin wannan ƙasa. Dalilin ayyukan da suke ne har muka samu dama mu zo mu zauna irin wannan, mai wannan irin zaman, mu bauta ma Allah maɗaukin sarki. Muka samu dama daga nan wurin in an tashi mu koma ofisosinmu, in an tashi 'yan kasuwanmu su koma kasuwa, duk kowa wata harka ta halar zai koma ya ci gaba da wannan harka. To abun nan ya kai su ma ba su tsira ba. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne duk wani mai ruwa da tsaki, wanda ga baki ɗayan mu kakkaf ɗan Najeriya muna da ruwa da tsaki, sai dai kuma kowa irin aikinsa ko kuma mas'uliyan da ke kansa, wata tafi na wani, wani na wani yafi na wani, na wani yafi na wani. Dukkan ɗan Najeriya a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da ruwa da tsaki da harkar da tsaro, ta hanyar yin addu'a, ta hanyar sanar da jami'an tsaro abin da ke gudana wanda yake zai iya kawo barazana ta tsaro, ta hanyar hanyoyi daban-daban. Sannan aka zo ga masu mulki na gargajiya da na abin nan da na gwamnati, su ma kowa akwai irin nashi mas'uliyan gwargwadon girmansa, gwargwadon girmanta. Saboda haka kowa dole ne ya ba da irin nashi gudunmawan domin samun nasara da daƙile irin wannan musiba da ke faruwa a wannan ƙasa. In ba haka ba, za ka ji waɗancan sun yi ƙungiya sun je sun kashe wannan adadi, wancan ma sun yi sun kashe wannan, gobe ma haka za a yi, jibi ma haka za a yi, haka za a ci gaba a yi ta yi. Sannan a zo a yi ta farfaganda, a ce a ai kiristoci ne ba a so, su ne ake so abin nan a shafe daga bayan ƙasa a Najeriya. Kuma sa'an nan su kuma ƙasashe na waje, tunda abin duka harka ce ta munafunci, shikenan sai a taso a gwamnati ca cewa ba a son 'yan addini kaza, amma ba a duba su kuma me suka yi. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, shugabanni na addini sun ta kira, sun ta kira a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. To ai iyaka abin da za su kenan, ba su da wani mallakin su je su hana wani wani abin da ya ga damar yi. Duk gwamnati ke da wannan haƙƙin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba gwamnatin tarayya da ta jihohi da ta ƙananan hukumomi ikon gabatar da ko kuma tabbatar da tsaro a wannan ƙasa tamu. Allah maɗaukin sarki ya amintar da mu a cikin wannan ƙasa. Sa'an nan mun san cewa muna cikin sabon shekara ta musulunci, wadda hijirar manzon Allah 1443, wanda abu ce wacce ke cike da darussa, wanda kowane musulmi ya kamata kullum yana kwana yana tashi da waɗannan darussa na hijira, domin ya zama cewa yana nan a raye, yana faɗake a kowane lokaci da irin wannan sadaukar da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka yi domin tabbatar da cewa wannan addini ya zo gare mu, ya zama cewa kuma muna bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala wato cikin jin daɗi a matsayinmu na musulmi. Daga cikin manya-manyan darussan da hijira take koyarwa, tana koyar da musulmi cewa shi ɗan zaman lafiya ne kuma ba ɗan tashin hankali ba ne ba.
Ka duba tarihi wanda dukkanmu mun sani yanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso a Makka a matsayin mutumin kirki, son kowa kin wanda ya rasa, tun kafin ma a aiko shi a matsayin manzo, har aka zo aka aiko shi. Daga nan lissafin ya sake ya fara damewa, ya canza daga yadda ake kallon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma wani abu daban. A matsayin sunansa amintacce wanda kowa ya yarda da shi, ya koma ɗan sihiri, ya koma ɗan dabo, ya koma boka, ya koma kaza, sunaye iri-iri dai daga sunan wanda aka yi ta masa saboda ƙiyayya ga shi addinin musulunci. Har daga nan kuma abu ya ci gaba, cutarwa da gallazawa iri-iri da takurawa iri-iri, har da kisa a ƙasar da aka haife su. Yadda waɗannan masu takurawa suke 'yan ƙasa, su ma 'yan ƙasa ne haifaffu, an san su, an san iyayensu tun kakan kakan kaka da kakanni da dukkan 'yan uwansu gabaki ɗaya. Amma a haka abubuwa suka yi tsanani, suka yi zafi, har ya zama cewa an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina. Duka waɗannan wahalhalu ne. Wurin tun da ya zafi sai aka ba shi umarni cewa ya matsa je wani wuri inda yake za a samu cewa addinin ci gaba, wanda ke nuna matsayin musulmi na mutumin da ke neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma da tsayawa tsayin daka akan addininsa da sadaukar da kai duk abin da mutum ya mallaka domin ci gaban na addininsa. Haka sahabbai suka yi, ba abin da ba su sarayar ba na dukiyarsu, na jin daɗinsu, na barin iyalansu, na wane ne, komai suka koma Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aka ci nasara ta haka. Waɗannan da suka kore su, waɗannan kafiran da suka kore su na Makka, nan ma saboda dagewa da suka yi akan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara, ya dawo ya ci nasara a kansu, Makka ta koma gida na musulunci. Shi ya sanya wannan tarihin yana nan a rubuce, kuma musulmi idan ya tsaya akan addininsa tsayuwan daka, yana yin addinin yadda ya dace, to duk cutarwa wani mai cutarwa ba za ta hana ya kai gaci ba, ba za ta hana ya kai inda Allah maɗaukin sarki ya nufe shi ya kai ba, ba zai hana addinin ya yaɗu ba, ba zai hana addinin ya ci galaba ba. Inda matsalan take shine tsayuwa kan addinin ya yi wahala, ɗabi'antuwa da ɗabi'un na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ke sanya a samu nasara shi ma ya yi wahala ga musulmi. Sai abun ya koma kusan bai ɗaya, da wanda ya kira kanshi musulmin da wanda ba musulmin ba, sai ka ga irin ma'amalolin kusan bambancin baya da yawa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon ka a matsayinka na musulmi ta hanyar miƙa wuya da kai kai da cewa shi ne abin bauta kuma shi ne mai isar maka. Ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, ko kuma hasbunallah wa ni'mal wakil. To amma abubuwan sun zo sun rikice ta yadda yake da addinin da ɗabi'un da mu'amalan da wane ne, za ka cewa abubuwan ba daɗi. Shi yasa sai a ta samun kai cikin hali iri daban-daban. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa in kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da ku, kuma Allah maɗaukin sarki zai taimake ku. Saboda haka yana da kyau koyaushe musulmi ya san matsayinsa a matsayinsa na musulmi, ya san menene addinin sai karantar, ya ɗabbaka karantarwa addininsa. Duk tsangwama wani mai tsangwama wanda yake ganin cewa zai iya hana kai shi kaiwar shi gaci, to ba zai iya ba, saboda yana tare da Allah maɗaukin sarki, kuma Allah shine mai taimako. Ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin. Allah ce mun riga mun rubuta cikin littafai na sama da aka saukar bayan ambato da muka a cikin azzikir a cikin Alqur'ani cewa ƙasa bayina as-salihun, bayina salihai su ne za su gaje ƙasar. Saboda haka musulmi ya tsayu tsayuwar daka, ya yarda da Allah maɗaukin sarki, ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Duk adawa mai adawa ba zai hana shi kai gaci ba. Sa'an nan kuma mu ba da duk gudunmuwa da muke iya a matsayinmu na musulmi 'yan Najeriya don tabbatar da cewa ƙasar nan ta zauna lafiya. Sa'an nan mu yawaita addu'a tare da ƙarfafa gwiwa ga jami'ai na tsaro waɗanda yake rashin baccinsu, kamar yadda muka ambata, shine zaman lafiyarmu, shine ya sanya muka samu damar zuwa nan muna bauta ma Allah da sauran wuraren da muke zuwa. Amma in ya zama cewa shi kan shi ɗan sanda, soja, ana kai mai hari, ana ƙona mai ma'aikatar shi, ana kashe shi, shi ma ana kidnapping, ana neman fansa a kansa, to abu ya zama la hawla wala quwwata illa billah. Allah Tabaraka wa ta'ala amintar da ƙasar mu. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya san masu tada fitina a duk inda suke, ya san masu taimaka musu da kowane irin taimako. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya shirya da masu shiryawa a cikinsu, waɗanda yake ba masu shiryawa ba, Allah shi ya san yadda zai da su. Allah ya isar mana daga sharrinsu. Allah madaukin sarki ya kare mu, Allah ya amintar da mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.